Na sauko mana abu.
A bani ruwan, akwai mai ruwa ɗin nan? Ruwa, ruwa, ruwa baki na
Kawo ruwa.
Mustafa.
Amma kafin fita dace ko?
To shi kenan.
Kafin fita.
Ba ko ba ko.
Za su kawo yanzu.
Bari a kawo iskar.
To. An fara ko? Bari ya yi loading.
Ga ruwan nan wannan.
To aje nan, aje. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga sanda nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, yau Alhamis, 9 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan April, shekara 2024, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan zama, yau na biyar muna karanta wannan littafi wanda ya shahara da suna Muqaddimat Ibn Salah, wanda ya shi ma'rifata anwa' ulum al-hadith, sanin nau'i nau'i na ilmomin da ke tattare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Taqiyuddin Abu Amr Uthman bin Salahuddin Abdul Qasim Abdurrahman bin Uthman bin Musa bin Abi Nasr ya wallafa. To mun san cewa Allah ya muna gargaɗi, ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu sabawa al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗauki saunar su kar wata fitina ta same su ko ne azaba mai tsanani. Shi yasa in hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to babu wani musulmi da ya cancanta ya saba mishi. Allah ya ce mana man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shirya ta bayyana gare shi, kuma ya bi hanya wadda yake ba hanyar mumunai ba, to Allah zai ce za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, kuma za mu sadar da shi jahannama tir ta zama makoman mutum. Kuma Allah ya gaya mu ya ce ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da labari, to ku nemi gaskiyar labarin, shine fatabayyanu, ku nemi bayani. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimun. Tsoron ku shafi mutane da musiba ko ku shafe su da wani abu, kuna jahilai don an gaya muku wani abu, kuma ku waye gari kuna nadaman abun da kuka aikata. Wannan aya ta nuna ana iya sanin fasiki Kuma ayan nan ta nuna ana iya bincike a gane gaskiya mai gaskiya. Saboda ka in mutum ya zo ya ce mun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya yi kaza, al'amarin shi ba wasa ba ne, sai mun nemi bayani. Iyakan ijtihadin mu mu gane shin da gaske ne ko ba da gaske ba. Domin ba abin da Allah ya tsane sai littafin shi. Allah ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Lalle wanda suka kafirta da Qur'ani lokacin da ya zo musu, kuma lalle shi littafi ne mabawayi, wani barna bai zuwa gare shi ta gaba ko ta baya, saukarwa ne daga mai hikima hamid mai yawan godiya. To Allah ya fitar mana da malamai da suka yi wannan aiki, kowa da ƙoƙarin shi, ijtihadin shi. A cikin su wannan Ibn Salah da ya ga al'amarin hadisi yana so ya gurɓace, mutane ba su iya rabe gaskiya da ƙarya, ana cika maganganu na wa'azi da littattafai na fiƙu da abubuwa wanda abubuwan da ba su inganta ba, don mutane ba su da ilimin hadisin. Sai Allah ya hore mishi ya ce bari ya tattara daga wurin malamai da suka gabata wanda suke da basiran iya tantance labari, ya tattara wannan ilimi, wanda ya tattara shi daga gare su kuma ya buga wannan littafi a wanda muke karantawa. To kullum sai mun koma asalin abu, domin ku alhadith as-sahih, hadisin wanda ke ingantacce, huwa alhadith al-musnad, hadisi wanda yake an jingina shi, yana da jingina shi bi shari'a. Ash-shari' shine Annabi Muhammad, domin ta hannun shi ne shari'a take fitowa, Qur'ani daga hannun shi fitowa, sunna daga hannun shi ta fito, komai daga hannun shi. Ya zama kuma alladhi yattasilu isnaduhu, wanda isnadin nan ya haɗu bi naqli al-adl ad-dabit, wanda mutum adili kuma ya haddace abin da ya nakalo daga wani irin shi, daga wani irin shi ila muntaha, har zuwa ƙarshe wurin ash-shari' wato Annabi Muhammad. Kuma kada ya zama shadhan wala mu'allalan, ya zama shazi ko yana da wata illa. To jiya mun shiga al-hadith al-hasan, shine Abu Amr yake gaya muna an samu daga al-Khattabi. Abu Ishaq, Abu Sulaiman al-Khattabi ya rasu shekara hijira tana 888. Yace al-hasan ma urifa makhrujuhu wa ishtahara rijaluhu. Hadithul hasan shine wanda an san makhrajuhu. Kun ga wannan al-hasan ko makhrajahu, an san wanda ya rawaito shi. Shin Tirmizi ne? Shin Abu Dawud ne? Shin kowane a cikin su banda Bukhari da Muslim? An san makhrajahu. Sannan sauran rijal, wannan rawi wa raqam 1, rawi raqam 2, 3, sai ash-shari Annabi Muhammad, sai ga hadisin can. Kun ga wannan hadisin in ar-rawi al-awwal wa thani wa thalith, in wa'annan an san su, washtahara rijaluhu, mazajen an san su, shahararru ne, ba mutane majhulai ba. Kun ga ya ittisali min awwalihi ila muntahahu, kuma an san mukhrajahu, an san wanda fito da shi. Sannan kuma muzashin su mashhurin, shine al-Khattabi yake faɗa, shine Hasan. Sai kuma zai ce amma Tirmizi wanda yake shi ya rasu shekara hijira tana 279, sai ya ce Allah ya kuna fi isnadihi man yuttahamu bil kadhib wala yakunu hadithan shadhan wa yurwa min ghairi wajhin nahwa dhalik. Wurin Tirmizi, shi kuma Tirmizi ce al hadithul hasan shine hadith irin wannan, ba wai mutane mashurai an san su ba, a'a, ya zama cikin sanadin shi ba wani yuttaham bil kadhib.
Babu wani yuttaham bil kadhib. Wato mutanen ne duka an san adalarsu, domin ba mai ƙarfi ƙarfi a ciki. Ya kai kasan bai bakar shi, sai ka san adalar shi, amma me hifzin shi akwai matsala, domin ana ganin ya rawaito hadisai sai kullum wurin lafazi ya ƙara ko ya rage ko yanka bambantuwa da wayansu wanda suka fi shi, ta haka nan suke ganewa. To wannan tawil guda biyu daga wayannan manyan malamai na hadis yasa shi Ibn Salah yake cewa to lalle sai dai mu raba hadisi al-hasan kashi biyu. Na farko shine al-hadith alladhi la yaqlu rijalu isnadihi min masturin lam tatahaqqaq ahliyatuhu. Na farkon nan shine rijaluhu mastur, ba mu san halin su ba, ba mu tabbatar da kuma sun cancanta su rawaito ba. Shi kuma qismu Thani shine an yakuna rawihi min al-mashhurin bis-sidq wal amana. Wurin Tirmidhi an san shi da sidq da amana, amma ya rage wurin hifz wal itqan, matsalar shi wurin hifz wal itqan, amma adili ne mai amana, sai dai yana ragewa, yana karawa, yana juyawa, yana yin wayan abubuwa wurin haddan shi na abu. To kun ga hadisai hasan biyu, amma ya ce wa nuwaddihuhu bi tanbihat wa tafri'at, za mu sake muku bayani daki daki, mu faɗakar da ku da kuma ba ku rassan irin wannan ilimi. Ahaduha, na farkon shi, alhasnu ya taqasaru an sahih. Shi alhasan yakan rage daga sahihi ta ina? Fi anna sahiha min shartihi, domin shi sahihi min shartihi an yakuna jami'u ruwatihi, masu wanda suka rawaito su dukansu, kad thabatat adalatuhum wa dabtuhum wa itqanuhum. Wancan na sama as-sahih kaga mukhraj a ce Bukhari, الراوي الأول والثاني والثالث duk an sani adalarsu, an san hifzinsu da itqaninsu, sun iya, shine hadisi sahihi dukansu jami'in ruwat. Wa imma bi naql as-sarih aw bi tariq al-istifada. To ya muka san adilai ne su wayannan da muka ce Bukhari ɗin nan, ya muka san rawi al-awwal wa Thani wa thalith, ya muka san adilai ne? Bi naql as-sarih, wani wanda ya san shi ya gaya muna ce wane wane adilin mutum ne mai gaskiya, kuma in yi magana haka take, haka ake samunta. Aw bi tariq al-istifada, ko mutane da yawa ne, wane ce wane ce wane ce, hanyoyi da yawa mu samu wannan labarin cewa adili ne kuma dabit, ya haddace abin da ke yi. Ala ma sanubayyinuhu insha Allah ta'ala, shi ma zai kawo magana adala ya sake bayanin shi. Wa dhalika ghayra mushtaratin fil hasan, amma wannan sharadin dukkan ruwat sai sun zama adilai sabat a hasan, ba wannan sharadi. Zai yi cikin rijal din zai yi a samu wani mai rauni, amma zai zo ya bayani raunin nan kada ya kasance ƙarya. Ana iya karɓar duk wani rauni banda ƙarya. To shine ya ce fa innahu yuktafa fihi ma sabaqa dhikruhu min maji'il hadith min wujuh wa ghairi dhalika mimma taqaddama sharhuhu. To irin wannan hadisin da yake an samu wani cikin rijal arruwat ba a same shi thiqa ba, an same shi yana da naqasi, to ana iya yadda da hadisin su yukfa fihi bima sabaqa dhikruhu min maji'il hadith min wujuh. In hadisin ya zo ta wata fuska kuma alhamdulillah, kamar yanzu wannan da kuka gani.
Haka miƙe?
A tsaye zaune. Wannan da kuka gani alhadisul hasan al-mukhrij ya ruwaito ɗaya, amma na biyun nan muna shakkan adalar shi. To kin ga kenan dukkan ruwat na wannan hadisin ba dukan su ne adlun dabit ba, akwai ɗaya yana da matsala. To amma me tunda yana da matsala sai muka samu wani mai fito da hadisi shi ma mukhrij nafsuhu ko shi kanshi Sai ce ina da wata isnadi ma na je wannan labarin wani rawi daban ba wancan ba, sannan na shi kuma ya bashi na wani daban, shi kuma wannan daga na ukun nan ya ɗauko. Kun ga a wannan layin an ƙetare me? An ƙetare wannan ko? Saboda haka wannan zai sa wannan hadisi hasan a yadda hasan ne, don yana da wata fuska. To shine wannan almutaba'a, ana mutaba'a arrawi. Amma na biyun nan wani mukhrij ne daban ya ruwaito daga mutane daban, kuma ma hadisin daban ne, hadisin daban ne. Sai dai wannan yana maganar niyya, wannan shi ma yana maganar niyya. To wannan sai a ce haza shahid, wannan hadisin shahid yana ƙarfafa wannan cewa shi ma gaskiya ne.
Na ƙasa yana ƙarfafa na sama.
To ya ce wa idza istab'ada dhalika min al-fuqaha ash-shafi'iyya mustab'id, in an samu wanda ya nisar daga cikin malaman shafi'iyya ya nisartar da wannan magana, to zakarna lahu nassu shafi, sai mu ce mishi muna da nassi daga Shafi'i. Wato Shafi'i ya faɗi magana ƙuru-ƙuru, in an ce nassi ya faɗi ta ƙuru-ƙuru ba shakka, radiyallahu anhu fi marasil tabi'in, da aka tambaye shi game da tabi'ai suna aikawa su ce attabi'i ne zai ce qala rasulullah, ba zai jingina shi zuwa ya ji wurin sahabi ba, ya tsallake. To Shafi'i yana da magana game da shi, annahu yuqbalu minha al-mursal alladhi jaa nahwuhu musnadan. To ana karɓa in wannan sanadin ya zo da rijal da ittisal, wa kadhalika law wafaqahu mursalun akhar, ko an sa wani mursal daban shi ma yayi daidai da wani wancan, arsalahu man akhadha al-ilma an ghairi rijal at-tabi'i al-awwal. Ba an ce an samu wani hanya ba na wani tabi'i daban, wato yana da wani hanya na wani tabi'i daban da ya zo, to ana iya karɓa tunda Shafi'i ya ce haka. Saboda haka hadisul hasan shine mai irin wannan, ba a san ruwa ta shi duka ingantattu ba, ana tuhuman wani da wani abu banda ƙarya, sannan kuma a same shi ta wata hanya, to sai a ce hadha hadisun hasan. To fi tabi'i al-awwal fi kalamin lahu ذكر فيه وجوها من الاستدلال على صحة المخرج المرسل لمجيئه من وجه آخر. A wata magana da yayi wanda ya ambata cewa wasu fuskoki na iya ba da dalili akan gaskiyan cewa an fitar da wannan hadisi al-mursal wanda tabi'i ya aika shi, domin ya zo daga wata fuska ta daban na wani tabi'i daban ko na wani isnadi daban, sai a ce mishi hasan. To wani zai iya tambaya ya ce, a to ina ruwanmu da wannan, tunda wannan akwai rawi na qisal ahliya, sannan shi rawin kuma yana da wani sanad zuwa nan, to kawai mu huta mana ko mu ce to tun daga wani nan ya samu rijal mu huta. To ai su ma wayannan rijal din irin ba su cika sharuɗan sahihi ba, su ma ba su cika sharuɗan sahihi ba. To amma da yake mun tsallake wancan da muke tuhuma da mantuwa, tunda mun tsallake mantuwa ne, sai muka samu wanda bai mantuwa a daidai wurin shi, sai mu ce to lalle wannan a wurin nan bai mantuwan ba, ya faɗi daidai. Saboda haka ya zama hadisi hasan. Wa zakarna aidan ma hakahu Imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani. Shi kuma wannan as-Sam'ani ya rasu hijira tana da shekara 537. Wa ghayruhu, da wani shi, an ba'di ashabi Shafi, daga wasu ɗaliban Shafi'i ko abokan Shafi'i, min annahu tuqbalu riwayatul mastur, cewa ana karɓan riwaya al-mastur, mutum ne wanda ke ba a san halin shi ba amma ba a san shi da ƙarya ba. Wa in lam tuqbal shahadatuhu al-mastur, amma wanda ba a san halin shi ba karɓan shahada, dan shaida sai adili, amma in riwaya ne ana iya karɓa. Wa zalika wajhun muttajih, wannan fuska ce wanda yake ana iya fuskantanta. Wa inna lam naktafi fil hadith al-hasan bi mujarrad riwayat al-mastur ala ma sabaqa anifan. Wa inna kuma mu ko da yake ba mu naktafi, wani ke magana?
Kaifa.
Oh, wa kaifa wa inna To ya za a yi haka alhali kuma ba mu yadda cewa alhadisi hasan a zo mujarrad riwayatul mastur? In hadisi hasan a cikinsu akwai rawi mastur, ba mu san halin shi, ahliyar shi ba, mun ce ba mu yadda a karɓi riwayar shi ba. Wato sai an samu wata fuska daban, wani sanadi daban ya haɗu da wanda ya tsallake da wanda ake tuhuma, sannan ake zama ya inganta. Wanda ya kawo maganar ashabu Shafi'i, dan shi Shafi'ul mazhab ko? To shi Malik fa, Malik rahmatullahi alaihi
Amin.
Ya ce a Madina masallacin Annabi a Sariya ya san mutane malamai amintattu wanda in ka bashi dukiya zai riƙe maka amana, amma ya ce bai ɗaukan ilimi a hannunsu domin laisu min ahlihi, ba mutanen ilimi ba ne. Domin ina son gaya muku haka ne don ku fara ganin bambancin yadda mazhab kuma tana shiga kan shi usulul hadith da usulul din da usulul fiqh mazhab. Domin shi nan Shafi'i ya ce in an samu masturul hal wanda ba sun halin shi ba, amma in an biyo da wata fuska ta daban ana iya karɓan shi da su, ko da yake dukansu wannan rijal ta hanyar shi ma ba hanyar sahihi ba ne, sai a hada da wannan da wancan a ɗauki riwayar su. Malik bai karɓan su. Shi yasa in ana lissafa malaman hadisai masu tsanani, nan farko wanda ake faɗa Malik. Mu je za a yi bayani insha Allah. Wa zakarna aidan ko al-Muzaffar wa ghayruhu, ina ne muka tsaya? An-naw' الثاني la'alla al-bahith al-fahim, zai mai bincike fahim wanda ke fahimta, ya ƙul inna najidu ahadith mahkuman bi da'fiha, muna ganin hadisai masu yawa wanda aka yi musu hukunci cewa da ifai ne, ma'a kauniha qad ruwiyat bi asanid kathiratin min wujuhin adidatin. Mu ce hadisi da yawa fa ga sunan mu ce da ifai ne, ko da yake kowane hadisi cikin wayannan masu yawa an ruwaito shi da sanadi masu yawa da fuskoki masu yawa, kamar hadith al-udhnani min ar-ra's wa nahwihi, fa hal la ja'altum dhalika wa amsaluhu min naw' al-hasan? Su wayannan hadisan da kuka ce da ifai ne bayan suna da hanyoyi da yawa, dan yawan hanyoyinsu ba za ku ce su ma hasan ba? Li'anna ba'da zalika addada ba'd, domin wani hadisin yana ƙarfafa wani, kama qultum, kamar yadda kuka ce fi nau'il hasan ala ma sabaka, kamar yadda kuka faɗa hasan in an samu wani wajihi daban yana haɗuwa, amma wayan hadisan da ifai. Wa jawabu zalika, me jawabin wannan? Annahu laysa kullu da'fin fil hadisi yazulu bi maji'ihi min wujuh. To ai kai ba kowane irin rauni ne in an samu wasu hanyoyi sun zo yakan ƙarfafa ba. Akwai wani irin nauyi rauni wanda ko yadda kai da shi, duk yadda ka ruwaito shi bai ƙarfi. Akwai kuma wanda wani in yawan riwaya na fuskoki da yawa yana ƙarfafa shi. Bal zalika tafawatu, akwai bambanci tsakanin da'ifi da da'ifi, wani ana iya gyara shi yanjabir, wani la yanjabir. Faminhum da'fun yuziluhu zalika, irin wannan ruwayoyin suna iya cire raunin, bi an yakuna da'afuhu nashi'an an da'afi hifdhi rawihi, ya kasance shi hadisin nan da ake iya gyara shi in ya zo ta hanyoyi da yawa, wannan hadisin da raunin shi ya zama nashi ya fito ne domin raunin haddar wanda ya ruwaito, ma'a kaunihi min ahli sidq, da cewa yana cikin masu gaskiya wa diyana da kuma addini. Fa idza ra'ayna ma rawahu, in muka ga abun da ya ruwaito shi, qad jaa min wajhin akhar, yana da raunin hadda, sai muka ga kuma abun nan da ya ruwaito shi ya fito mana ta wani fuska na daban, arafna annahu mimma qad hafiz, Sai mu ce to lalle wannan hadisin nan da muke ganin shi shi mai rauni ne, ya fito ta wani fuska kuma irin shi, sai mu ce eh to a wannan ya haddace wannan. Walam waman yahtalla fihi dabtuhu lahu, saboda haka ba samu gurɓacewan hadda riƙe shi ko haddace shi da yi ba. Wa kadhalika idza kana da'afuhu min haythu al-irsal, in kuma wannan hadisi an yi irsali ne a ciki, an tsallake rawi, an tsallake tabi, an tsallake sahabi, zala bi nahwi zalika, shi ma yana ana iya gyara shi da irin abin da aka bayyana, kama fil al-mursal alladhi yursiluhu Imam al-hafiz, kamar mursal ne amma wanda ya yi irsalin nan imam ne wanda yake babban limamin hadisi, iz fihi da'fun qalil, to domin shi liman ne wanda aka san shi mai riƙe abin da yayi irsali, to amma irsalin nan ya sa hadisin nan da ya rawaito yana da rauni, yazulu bi riwayatihi min wajhin akhar, in an rawaito shi ta wata fuska ta daban zai ƙara ƙarfin wannan riwaya. Kun ga wannan yana iya yiwa. Wa min zalika da'fun la yazulu bi nahwi zalika, amma akwai wani raunin da bai iya gushewa da waccan hanya a rawaito da yawa, da quwwati da'af, dan ƙarfin raunin, wata qa'udi hadha al-jabir, da kuma rashin samun abun da zai gyara shi an jabrihi wa muqawamatihi, da kuma zai wato ba bai samu hadisi jabir yani wanda zai gyara shi ba samu ba. Wa zalika kad'af alladhi yansha'u min kauni rawi muttahaman bil kadhib, in raunin shi rawin nan an tuhume shi ne da ƙarya, to hadisin shi bai iya gyaruwa. Aw ƙauna hadis Shazan, ko hadisi shazi ne mukhalafa, athiqa yukhalifu man huwa awthaqa minhu, ya saba musu, to shi ma bai abin nan. Me kuke sha ne? Eh? A to ni ba bani sha. Na sha magani yana bushe mun, yana ɗaya ɗaya ishe ne. Ina fata zan iya magana. Na sha maganin abin nan ne mai bushe baki. Bismillahir rahmanir rahim. A ina muka tsaya? Wato raunin hadisi iri biyu ne. Akwai raunin da ana iya gyarawa in ya zama irsali ne, in kuma raunin ya zama da'af a wurin hifz ne ana iya gyara shi. Amma in raunin ƙarya ne fa, mutum da ake tuhuma da ƙarya bai gyaruwa. Wa hadhihi jumlatun tafasiluha tudraku bil mubasharati wal bahth. Aw Shazan, ko in ya zama shazi ma ba iya gyara shi. Hadisi ne da ifil shuzuzihi, wato ma'anan shi muttasil sanad wa adl ad-dabit an adl ad-dabit, duka cike ne amma shazi ne, ya khalafa wanda suke aula minhu, to shi baka iya gyara hadisin shi. Fa'lam zalika, ko ana iya gane wannan tawasil din ne tudraku bil mubasharati wal bahth, sai mutum ya haɗu da bincike na hadisan shi da kanshi. Fa'lam zalika, ka sani haka. Innahu min nafa'isil aziza, yana daga cikin abubuwa masu tsada wanda ke masu muhimmanci. Wallahu a'lam, Allah ya sani. To kun ga hadisul hasan shine ma qalla fi darajatihi an hadith sahih. Ina muke? To na uku, idza kana rawi alhadith mutaakhiran an daraja ahli alhifz wal ilqan, wanda ya rawaito hadisin nan ya samu jinkiri akan darajar wa'anda aka sani da haddace hadisi da kuma inganta shi, kyautata haddawa. Gaira annahu min al-mashhurin bis-sidq was-sitr, shi matsalar shi bai kai Haddacewa ba da kuma ƙwarewa a haddacewa kamar yadda aka sani a sahihi, amma kuma ya shahara da gaskiya wasat kuma da suturta wato al'amarin shi. Wa ruya ma zalika hadithuhu min ghairi wajhin, kuma an ruwaito hadisin shi da wata fuska ba tashi ba. Faqad ijtama'at lahu quwwatun min jihatayn, saboda haka ƙarfi wuri biyu ya haɗu gare shi. Wa zalika yuraqi hadithuhu min jarajati al-hasan ila jarajati sahih. To wannan za a daga hadisin shi daga daraja na hasan ya koma sahihun, amma sahihun li ghairihi, ba shi kan shi ne hadisin ya zama da shi, shi hasan ne, amma an same shi ta fuska. Shi kuma wannan abin da aka same ta akhara an daraja ahlul hifz, matsalar shi hizin shi ana iya gane hizin shi, amma bai kai ya cika na irin adilai ba. To da aka same shi na wani wuri hanya, shikenan sai a ce wannan hadisin tunda matsalar hifz ne kawai, amma amin adala tana da kyau, wurin dabt ne matsalar shi, shi kuma dabt din sai aka samu shi a wani wuri, sai a ce wannan hadith din sahihun, amma sahihun li ghairihi. Irin wannan hadith shine hadith Muhammad bin Amr an Abi Salama an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah. Ba dan in matsawa al'ummata ba, da na umurce su da sun yin aswaki duk lokacin da za su yi sallah. Eh, ba dan kada ba, laula. Fa Muhammad bin Amr bin Alqama min al-mashhurin, wanda shi Muhammad bin Amr ɗin nan yana daga cikin wanda suka shahara bi sidq wa siyana da kuma kare kanshi. Lakinnahu lam yakun min ahli al-itqan, amma bai kasance daga mutanen da suke itqani, suke kyautata inganta hizan shi ba. Hatta da'afahu ba'duhum min jihati su'i hifdhihi, har wayansu malamai suka ce da'ifi ne wurin haddashi. Wa wathaqahu ba'duhum, amma wayansu malamai suka ce a'a, mun tabbatar shi li sidqihi, domin gaskiyar shi, wa jalalatihi, da darajar shi. Fa hadithuhu min hadhihi jiha hasanun. To wannan hadisin shi da wannan fuska hadisi ne hasan, domin hizz ne ya zama launanan ne, saboda ya zama sahihi ba sai dai zama hasan. Falamma indamma ila zalika kaunuhu ruwiya min awjuh, da ya kasance kuma an ruwaito wannan irin hadisin nan daga fuskoki ukhar masu yawa, zala bi zalik ma kunna nakhshahu alayhi, saboda ka ya gushe abin da muke tsoro gare shi min jihati su'i hifzihi, na tsoron fuskan wato kwarewan shi a hifzi, ya ci muna tsoro daman bi iya bai da kaifin basira na hifz. To ya zo daga wasu wurare da yawa hadisin shi kuma iri ɗaya, sai mu ci a to nan insha Allahu a bai manta ba. Wanjabara bihi zalika naqs al-yasir, saboda ka wannan naqasi wanda yake kaɗan in jabara, wato ya za a warkar da shi. Fasaha hadha al-hadith, saboda ka wannan hadisin ya inganta, wal tahaqa bi darajati sahih, shi ma sai a ɗauko shi a mai da shi sahihi, amma shi ma sahihun li ghairihi. To masala ar-rabi' ko nau'in rabi' ko tanbih ar-rabi', kitabu Abi Isa al-Tirmidhi. Tirmidhi, wannan littafin Tirmidhi ɗin nan aslun fi ma'rifati al-hadith as-hasan. In kana so ka san hadisi hasan to kitabun Tirmidhi. Wa huwa allazi nawwaha bismihi, kuma shine wanda ya nuna ya faɗa da wannan sunan shi. Wa akthara min dhikri fi jami'i, kuma ya ci gaba da ambaton shi a cikin littafin shi al-jami' wanda ya tattara. Shi da kanshi zai ce hadha hadithun hasan, hadha hadithun, shi da kanshi. Wa yujadu fi mutafarriqat min kalam ba'd mashayikhihi, daga cikin malaman Tirmidhi ma mutafarriqat wanda suke rarrabe takaddu ko littattafai, ana samun masu cewa hasan ne, ka tabaqatin lati qablahu, kaman wannan tabaqa Wanda take gabanin Tirmidhi ka Ahmad ibn Hanbal wal Bukhari wa ghayruhu, su ma sukan ce sahih su ma. Wa takhtalif an-nusakh min kitab at-Tirmidhi fi qawlihi hadha hadithun hasan. Nuskha shine copy. Kun san da babu printer ayi printing. Mutum ne zai ɗauki littafin Tirmidhi sai jinga da nasikh mai rubutu, ka gurza mun, sai ku jinga ya rubuta maka. Kaga kenan kai kana da littafin Tirmidhi. Wani ma ya je wurin shi ko wurin wani, shi ma ya mai rubutawa. To wannan da ke rubuta daga wani asali a wurin shi, shine ya ce ana samun saɓani a kwafi-kwafi na littafin Tirmidhi fi qawli hadha hadithun hasan aw hadha hadithun hasanun sahihun. Wayannan ibara ana samun bambanci wa nahwi zalika, kamar da wannan abin da ya kama. Fa yam gabi an tusahi aslaka bi jama'ati usulin. Sai in kana da littafi wanda wani ya rubuto ma, ka bashi kuɗi ya baka, to ka je ka sahaha, ka bi hadisan da lafuzan bi usulin da wani littafi asali na Tirmizi wanda yake hannunsu. Wa ta'tamida ala ma ittafaqat alayhi, kuma ka dogara akan abin da wa'annan nuskha suka ittifaki akan shi. Yanzu nan zamani ya zo, alhamdulillah, ana abin da ake kira tahqiq. In ka karanta littafi Bukhari ko Muslim, sa ce muhaqqiq, wanda irin wannan tahqiq ya je ɗauko asali, ya ɗauko copy na da yawa, kuma ya bi sai ka gaya maka a littafi alif an samu haka, a littafi ba an samu kaza haka. Saboda haka wannan zamani sai dai mutum ya nemi waye tahqiq, domin tahqiq iri biyu ne yanzu: tahqiq tijari wa tahqiq ilmi. Akwai kutubul nash, masu buga littafai, in suna so littafin su a saya, sai su yi shi, su suka su ne nashi suka buga shi, amma su samu haƙiƙ wane wane wane. Amma in ka duba ciki tahqiq ɗin ba a yi shi da kyau ba, dan dai kawai a sayar da littafi. Amma akwai tahqiq ilmi wanda yake risala ce ta magister ko risala ce ta doktora na neman ilimi. To wannan ne in ka buɗe ta zaka samu tahqiqi na ilimi ingantacce. To irin shi ne za ku saya. Wa nass ad-Daraqutni fi sunanihi ala kathirin min zalika. Ad-Daraqutni shi ma a cikin littafin shi Sunan ya faɗi irin wannan abubuwa da yawa. Hadha hadithun hasan hasan hasan. Wa min madanihi, da kuma madan inda ake tsammanin za a samu hadisi hasan, Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala. Warwina anhu annahu qala dhakartu fihi as-sahih. Ya ce na ambaci shi Abu Dawud ya ce na ambaci a cikin littafin shi as-sahih wa ma yushbihuhu wa yuqaribuhu, da abin da yake kama da sahihi kuma yana kusanta da me, sai aka fahimci wani hadisi ne shi ba sahihi ba, amma yana kama da sahihi kuma yana kusantan shi, shine hadisi me, shine hadisin hasan. Saboda haka akwai shi a cikin Abu Dawud. Warwina anhu aidan ma ma'anahu, ma haka mun rawaito kuma daga shi Abu Dawud abin da ma'anan shi annahu yadhkuru fi kulli babin asah, a kowane babi zai faɗi a hadisin da ya fi inganci ma arafahu fi zalika bab, abin da ya fi sani a cikin wannan babi, duk yanda fi inganci sai sa. Wa qala ma kana fi kitabi min hadithin fihi, ba bai kasance ba a littafi na wani hadisi fihi wahnun, yana da rauni shadid mai tsanani, kuma faqad bayyantu, sai na bayyana. Wa ma lam azkur fihi shay'an, amma hadisin da na ruwaito ban faɗi wani abu game da shi ba, fa huwa salihun, salihi ne, amma bai ce me sahihi ba, ma'ana kenan hasan. Ba'duha asahhu min ba'd, wani yafi wani inganci. Wato nan yana nuna cewa lalle littafin shi akwai sahihi, akwai kuma wani wanda yake salihi ne. To kun ganin maganar shi salihi, ma'anar shi hasan. Qultu, shi Ibn Salah yake cewa fa la hadha ma wajadnahu fi kitabihi al-madhkur mutlaqan. Yace to alan akan wannan ma wajadnahu, abin da muka same shi a littafin shi wanda ambata sakakke, walaysa fi wahidin min sahihain, kuma bai zama ba Wato ala hada abinda muka samu wajen nahu fi kitabi a cikin littafin Abu Dawud mazkuran mutlaqan, ya faɗi alhadisin ba tare da ya ce hasan ko sahih ko salih ba, kawai itlaqi kawai yayi. Sannan wannan hadisin laysa fi wahidin min as-sahihaini, wannan hadisin bai cikin Bukhari, bai cikin Muslim. Wala nasa ala sihhatihi ahadun, hakanan wani mimman yumayyizu bayna sahih wal hasan, wani muhaddith wanda shi bai kasance yana raba sahihi da hasan ba, ba mu samu irinsu ba wanda bai mayyazewa kuma ya ce sahihi ne. Yumayyizu bayna sahih wal hasan ba, yana rarrabewa tsakanin sahih da hasan. To arafnahu bi annahu min al hasan inda Abi Dawud. Mun san cewa wannan hadisi hasan ne daga Abu Dawud. Wato in mun buɗe Abu Dawud sai muka ga hadisi mazkuran mutlaqan, an abace shi babu cewa sahih hasan ne. Sannan wannan hadisi Bukhari da Muslim ba su rawaito shi ba. Haka nan wannan hadisin cikin malaman da ke bayyanawa tsakanin hasan da sahih bai nassa cewa wannan hadisin shi a wurin shi littafin shi sahihi ne ba. To arafna bi annahu min al-hasan, sai mu ce eh, hasan ne ba sahihi ba inda Abi Dawud. Ma'ana in kaga hadisi Abu Dawud kakkai hukunci tukunna in yayi shiru, ka je ka duba shin Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. In Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, shi ma sahihi ne. In kuma Bukhari da Muslim ba su rawaito ba, sai kaga wani malami kamar Daraqutni wanda ke raba hadisi sahihi da da'ifi ya rawaito hadisin kuma nassa ya ce hadisin nan sahihi ne, sai ka ɗauko tasihin Daraqutni sai ka ce a Tirmizi shi ma ya inganta. Amma in kaga hadith a Tirmizi, Abu Dawud, baya Bukhari, baya cikin wani wanda ya sahaha shi gaba ɗaya kakaf, to kaka ce sahihi ne, sai ka ce menene? Sai ka ce hasan ne. Wa qad yakunu fi dhalika ma laysa bi hasan, domin ko cikin Abu Dawud akwai wanda ba hasan ba inda gairihi, a wurin wani shi. Wala mundarijan fi ma haqqaqna dabt al-hasan, kuma bai zama ana iya saka shi cikin wanda muka tahqiqin cewa hasan ne bihi alama sabaka, kamar da muka bayani. Wa idha haka Abdullah bin Manda al-Hafiz, eh, oh, idh haka, wato idh haka, domin ko Abu Abdullah bin Manda al-Hafiz annahu sami'a, ya bada labarin cewa ya ji Muhammad bin Sa'ad al-Bawirdi yana cewa bi Misra, a Misra yana cewa kana min mazhabi Abi Abdurrahman an-Nisa'i, yana cikin mazhab wurin hadisai wurin an-Nasa'i, an yukhrija an kulli man lam yujma ala tarkihi. Shi yace duk hadisin da ba a yi ijma'i a barin shi ba, shi zai rawaito shi. Wato hadisi ne ya samu an-Nasa'i, bai ga wannan hadisin wani cikin malamai wanda ke gabanin shi ya bar hadisin ba, wato sun yi ijma'i, bai ga an yi ijma'i a barin shi ba, wani wayansu sun ruwaito, wayansu ba su ruwaito ba. To yace shi bai barin irin wani hadisin, zai ruwaito. Ku duba da yace ma kana min mazhabi Abi Abdurrahman an-Nisa'i. Kun ga wurin? Kowane muhaddith, kowane yana da mazhab. Bukhari yana da mazhab, Muslim yana da mazhab, Tirmidhi yana da mazhab, Abu Dawud yana da mazhab. In kaki arba'a mazahib al-fiqhiyya kace zaka koma hadisi, to ka ala fil fitnati saqatu. Mazhabobi ne su ma can ma suna inkarin mazhab, su ne a cikin mazhab ma. Domin yanzu abinda Nisa'in ne yayi, ta yaya Malik ma zai karɓi wannan magana cewa za ka ɗauko hadisi matukan dai ba a yi ijma'in barin shi ba, kai za ka ɗauko shi, kai kana son shi. In dai ba a yi ijma'in barin shi ba, shi yana so. Aka ce likulli laqitatin me likulli saqitatin laqit. Duk abinda za ka je ka kai shara bola, wani shi kuma yana ce yana tsinta. Da ban so kalmar nan ta fito ba. Wa qala Ibn Manda, Ibn Manda me yace?
Wa kadhalika Abu Dawud as-Sijistani, shi ma Abu Dawud haka nan ya akhudhu ma akhadahu, yana bin hanyar shi, wa yukhrij al-isnad ad-da'if, ya fitar da isnadi wanda ke mai rauni, idza lam yajid fil babi ghayrahu, in ya zama a babin kaza bai samu hadisi ba sai da ifi, sai ya ruwaito shi. Me yasa? Li'annahu aqwa indahu min ra'yi rijal. Ce in sa hadisi da ifi ya fi mun da in yi kiyasi ko in ka ɗauki fatawan Malik, fatawan Umar ko fatawan sahaba ko duk wayannan mawqufa da marasil. A'a, garin sa hadisi da ifi marfu' ila wa ila rasulillah. Dan me? Domin an jingina shi komai da ifan shi ci yafi khairun min ra'ayin rijal. To wannan mazhab din Malik ba zai ɗauke shi ba. To qauluhu ne na faɗa, ka sa musu da na turo maka jiya ban karanta shi ba. Wa qauluhu li'annahu aqwa indahu min ra'yi rijal. Qultu fa in kana as-sabab huwa al-firar min ra'yi rijal fa fihi saqatu لأن الحديث الضعيف لا يخلو من رأي الرجال والتقليد كذلك. Ba son ra'ayin mazaje ba ne ko? To ai in ka ce ka riƙe hadith ad-da'if dan baka son ra'ayin mutane, to ai hadithu da'if nan ne ma ra'ayin mutane yake. Domin hadith sai an gaya maka adalan wanda ruwaito ko? To kai ka san mai adalan, ka san shi? Baka san shi ba ko? Sai ka dogara akan mai ra'ayin mutane. Cewa wannan hadisi, wannan wanda ya rawaito shi adili ne ko ba adili ba ne, ra'ayin mutane ne. Saboda haka ra'ayin mutane a kowane rawi kake bi. Ba an ce musu wani yana da'afa rawi, wani kuma ya ga amanar shi ya wattaka shi ko? Abun shi ma al-akhdh wa rad ne. To me al-mustasfa Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi ya mutu shekara 505. Al-Mustasfa al-Ghazali usuli, alim usuli, wurin usul al-fiqh shi muke magana, ba kuma wurin fannin shi na sufanci ba. Yace wal adalatu innama tu'rafu bil khabari wal mushahada. In zaka san adalan mutum, zaka santa ne bil khibra, cuɗanyan ka da mutum, wal mushahada, kuma abin da ka gani, wa bi tawatur al khabar, ko mutane masu yawa wanda ba za su iya haɗuwa su yi gaskiya wasu ce kai wani amini ne, wani yana da gaskiya, eh masu ba za su haɗu su yi ƙarya ba, bi tawatur al khabar. Hanyar da ake samu kenan, imma bil khibra, ka cuɗanyi da mutum kaga gaskiyar shi, kun yi tafiya. Akwai wani kisa da ake rawaito Umar bin Khattab, wani bako ya zo sai yake cewa mina sahaba wa ya san shi? Sai wani ya ce ya san shi. Ya ce ka yi tafiya da shi safar? Ka ce a'a, ba mai tafiya ba. To ai baka san shi ba in baka yi tafiya da mutum ba. Domin in kana tafiya traveling da mutum nan ne zaka ga me halin shi. Gashi yan kuɗi kana an soya abinci sai ka ya laɓe gefe ya cinye shi ya huku da ya ce wannan marwaci ne. Ya ce ka yi mu'amalar kuɗi da shi? Ya ce ban yi ba. Haka kuma sai ka yi mu'amalar kuɗi da mutum, ya karɓi yan bashin ka, zan dawo da shi bayan sati ɗaya. To wani in wata biyu ma ya dawo da shi, mai kirki ne. To ba kai mu'amala da mutum ba, to sai bil mushahada wal mu'awara aw bit tawatur khabar. Labari ya zo cewa wannan ya ce na yi mu'amala da shi, to in yi tawatur yufidu al ilm. Fama nazala anhu, duk abin da ya ƙasa da khibra wal mushahada wa bi tawatur al khabar, fama nazala anhu fa huwa taqlidun, taqlidi kake yi. Wa dhalika bi an yuqallidu al Bukhari. Ba ku ji an ce wa rijaluhu rijal Bukhari ba? Ai an yi amfani da sunan Bukhari ne dan Bukhari ya ce adilai ne, sai kai ma ka ce me? Amma kai ka san su?
To wa kake taqalidi? Kana taqalidin Bukhari. Kun gane ko? Shi ya ce yuqallidu Bukhari aw Musliman ko fi akhbar sahihain, a cikin labarin sahihain, wa annahuma ma rawawha illa amman arafu adalatuhu, domin ba sa yi sai wanda su suka san adalar shi. Fa hadha mujarrad taqlid, wannan shine ainihin tsintsan taqlidanci. Mutum ya ce ma wane adili ne, kuma ka yadda ka bi shi, ka yadda. In Bukhari ya ce adili ne, ka yadda, amma in Malik ya ce haza haramun, baka yadda ba. Wasu ya gaya ma dalili. Halla ka tambayi Bukhari me dalilin ka? Kun fahimta? Inna ma yazulu taqlid bi an ya'rifa ahwal ar-ruwat. Abinda ke cire taqlidi sai kai ka san halayen waɗanda suka ruwaito, bi tasamu'i ahwalihim, ka ji labarin su, wasiratihim, da rayuwarsu. Summa yanzuru fi siratihim, sai ka duba rayuwarsu, annaha taqtadi adala am la, shin akwai adili ne ko ba adili ba? Kai sai ka san haka. Ashe ya kamata ma duk rijalis Bukhari in an ruwaito su a wani wuri, sai kuma ka san adalar su ɗaya da ɗaya, kaka dogara akan me Bukhari ya ce. Wata khafifu wa zalika tawilun, to an ce sai ka bi kowane sanad ka yi mashi irin wannan. Huwa fi zamanina ma'a kasratil wasa'id asir. A zamanin Bukhari ya ce ibn abin nan Al-Ghazali ya mutu shekara 505. Ya ce a wannan zamanin ka ce sai ka bi rijal ka san su da kanka, ma'a kasratul wasa'id, tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, asirun, wani abu ne wanda yake mabuwayi ko mai wahala. Wa takhfif fihi, to me ake sauƙaƙawa? An yuktafa bi ta'dil al-imam al-adl, sai a sauƙaƙa a ce to in limami wanda yake adili ne ya ce wani adili ne, ba da an arafna anna madhhabuhu fi ta'dil madhhabun sahih, shi ma wannan limamin da yake adili in ya ce mutum adili ne, za mu yadda adili ne in mun san mazhabin shi wannan imamin wurin mai da mutane adili mazhab ne ingantacciya. Fa innal mazahiba, domin mazhab na wurin ta'dil su ma mukhtalifatun fi ma yu'addal bihi wa yujarrah. A wurin ta'dil mazhabobi ne, da me ake sukan mutum, da me ake karɓan shi, shi kan shi wayansu me mazhabobi. Saboda haka mai ta'dil ma sai ka san mazhabin shi. Walau shurida an tatawatara siratuhu, to in an ce dole ne sai siran yayi zama mutawatir, fa zalika la yusadafu illa fi a'immatil mashhurin. Ayujra ko to fa inna man mata qablana bi zaman, lalle wanda ya mutu kafin mu, wato Al-Ghazali, imtana'at al-khibratu wal mushahada, mu ce mu samu experience shine khibra da shi, wal mushahada mu gan shi, fi haqqi a haƙƙin shi, wannan intafat ya shi lokaci imtana'at baiwa dan ya mutu. Walau shurida an tatawata siratu, in kuma an ce dole sai sirar shi ta zama mutawatir, tunda ganin shi ba a yi, sai dai sirar shi ta zama mutawatir, la yusadifu illa fil a'immatil mashhurin, baiwa a samu wanda ya san mutane da hanyar ba mushahada ba, ba hanyar khibra ba, hanyar kawai labaru su zama, sai a imma manyan malamai almashurin wanda aka suka shahara, su suke da ruwat wanda zake labari zai iya zuwa musu mai yawa. Fa yuqallidu fi ma'rifati siratihi adlan, sai baka yi taqalidin sanin siran wannan mutum wani wanda ke adili fi ma yukhbiruhu, abin da ke bashi labari, fa nuqalliduhu fi ta'dilihi, sai mu ma mu je mu yi taqalidin shi a ta'dilin shi, ba'da an arafna sihhata madhhabihi fi ta'dil, amma bayan mun san mazhabin shi ta ta'dil sahiha ce, sai mu ma mu bi shi. Ina masu cewa na wai ku antum muqallidun, tuqalliduna Malikan wa Abu Hanifa? Sun san waye Malik? Sun san waye Abu Hanifa? Abu Hanifa fa tabi'ai ana yana cikin kibaru tabi'in, wani suna cewa ya gama sahabi.
Malik a Madina shi na ɗaya ilimin mutanen Madina. Ya gaya ma abu, ya ce kaza da kaza, wai kai la tuqalliduhu, sai shi Malik ya gaya ma dalili. In bai gaya ma dalili ba hujja. To da Bukhari ya ce maka haza hadisun sahih, yana ce maka rijaluhu thiqa ko? Kai kana da khibarar rijal din? Dole kai taqalidin wa? Ah, wato yashalu laka kai taqalidin Bukhari a abu wanda yake mabuwayi, mai wahala, mai wuya, ba kuma mutum ɗaya ba, mutane da yawa. Ya fi maka sauƙi da ka yadda cewa irin wayannan a'imma sun yi magana, wai ka ce a'a sai da dalili, in ba dalili kai baka bin magana su. Akwai ilimi? Ba su da. Shi yasa malamai suke cewa ya tazayyanuna bil hadith wa abal hadith an yuzayyinahum. Al khamis shine ma sara ilaihi sahibul masabih. Sahibul masabih shine wa a wannan masabih sunna la ta'lif محيي السنة أبو محمد الحسين بن مسعود بن محمد بن فراء البغوي الشافعي. Ya rasu shekara 516 hijiriya. Al-Baghawi yana da littafi Masabih Sunna. To shi ma sara ilaihi sahibul masabih min taqsim ahadithihi ila naw'ain. Shi kuma shekara 500 ma bayan Gazalin, shi ya ce hadisi guda biyu ne: as-siha wal hisan, sahihi da hasan. Muridan bis-siha, me yake nufi da siha? Ma warada fi ahad sahihain, abinda ya zo daga cikin sahihain Bukhari da Muslim, au fihi ma, ko su biyun, ko Bukhari ko Muslim ko su biyu. Wa bil hisan, mena nufin hisan? Ma auradahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ashbahuhuma. Amma littafin Abu Dawud da Tirmidhi wannan hisan ne fi tasanifihim, a cikin littafansu. Fa hadha istilahun la yu'rafu, shine ya fara zuwa da shi, ba san wani istilah ba. Kace Bukhari da Muslim sahih, Abu Dawud, Tirmidhi hisan. وليس الحسن عند أهل الحديث عبارة عن ذلك. أهل الحديث sun ce hasan ba shine suke nufi ba, wai Abu Dawud ya rawaito, domin hadhihi al-kutub tashmilu ala hasanin wa ghayr hasanin kama sabaqa bayanuhu. Akwai hasan, akwai da'if, hatta munkar ana samu. Wallahu a'lam, Allah ne fi sani. As-sadis, kutub al-masanid غير ملتحقة بالكتب الخمسة التي هي akwai kutubul musnad, musnad, musnad na malamai wanda ke ba a hada su ba da wayannan littattafai guda biyar. Wahiya as-sahihan, Bukhari da Muslim ko, wa sunan Abi Dawud, wa sunan an-Nisa'i, wa Jami'ut Tirmidhi, su guda biyar. Wa ma jara majaraha, da kuma wanda suka tafi magudanarsu fil ihtijaj biha, wurin yin hujja da su, wa rukun ila ma yuradu fiha mutlaqan, kuma da azama an karkata akan abin da suke fitowa da shi a ciki mutlaqan, ba tare da bincike ba, ka musnadi Abi Dawud at-Tayalisi. Abu Dawud ba Sijistani ba, akwai Tayalisi, shi can gaba yake ma. Wa musnad Ubaidullah bin Musa, wa musnad Ahmad bin Hanbal, wa musnad Ishaq bin Rahawayh, wa musnad Abd ibn Humayd, wa musnad ad-Darimi, wa musnad Abi Ya'la al-Mawsili, wa musnad al-Hasan bin Sufyan, wa musnad al-Bazzar Abi Bakr, wa ashbahiha, da wanda ya kama da su wayannan masanid ɗin nan. Fa hadhihi adatuhum fiha, mi adatu suka saba a ciki, an yukhriju fi musnad kulli sahabin ma rawahu min hadithihi, sai su keɓe kowane sahabi su tattara abin da shi ya rawaito daga hadisai, wato sun jera su sahabi sahabi. Gaira mutaqayyidina bi an yakuna hadithan muhtajjan bihi, ba su kayyada ba shin hadisin da wannan sahabin ya ruwaito ana hujja ko ba hujja shi, ba mu dai mun samu daga Anas ga su hadisai, mun samu daga Abu Hurairah ga su, mun samu daga Aisha ga su. Falihadha ta'akhkharat martabatuha, shi yasa martaban wayannan sunan banda wayannan guda biyar aka samu jinkiri. Wa in jallat bi jalalati muallifiha, ko da yake wanda suka rubuta su kamar su Ahmad bin Hanbal da su Dawud da Tayalisi manya-manya mutane ne masu daraja, ga su mutum ne malami mai daraja mai ma sukan malamai, shi ma kanshi mai sukan ruwat, Kamar Ahmad. Amma Musnad ɗin shi ba haɗa su da kutubus khamsa ba. An martabati kutubul khamsa wa maltahaqa biha, da abin da ya haɗu da ita min al-kutubul musannafa, wanda aka rubuta su ala abwab, akan babi na fikihu. Wallahu a'lam, kuma Allah ne mafi sani, domin su ba su kayyade kansu ba, sun ce komai aka ruwaito game da hadisi shi za mu rubuto, saboda hadisan su ba itibar da su. In ka ɗauko duka Musnad ɗin sai ka ji hukuncin kowane hadisi. Shi Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kanshi, Allah mishi rahama.
Amin.
Abinda a zamanin shi duk hadisin da ake ruwaitowa, inda an ruwaito shi yana da sanad, ya rubuta shi. Inda an ruwaito shi ya rubuta shi, amma bai ce sahihi ba ne. Amma da ke faqihi ne, saboda ka cikin hadisan da yake ruwaitowa akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'if, akwai komai, har mawdu' akwai. Amma yana fatawa sai ya zaɓi man ahsahu. To amma kuma rubuta su yana da mahimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, domin Ahmad bin Hanbal ya rasu hijira na da shekara 241. Ma'anan shi duk hadisin da baka gani a Musnad Ahmad ba, shekara 241 bai cikin Musnad Ahmad, sai daga baya irin su bai haƙi su wannan suka ruwaito su. To jinkirin su ma kawai, jinkirin kawai, ko da rijal in sihah ne, ya mai da shi hadisi ne mai rauni don zamani. Misali tsakaninmu dan Fodiyo yanzu shekara 200 da wani abu ko? Sai yau dan Fodiyo ya littattafan shi, za ka yi cewa ya ce kaza ce, shekaran yamma yi magana da ya magana na hadisi. Amma sai yau ka je can sai wani ya ce, ka je Sokoto misali, sai ka ji wani ya ce ai kakana kakan kakana kakana kakan kakana kakana ga abin da suka ce ɗan Fodiyo ya ce kaza. Za ku yadda? Eh? Shekara 200 da wani abu fa an ruwaito magana ɗan Fodiyo ta kaka da kaka da wane da wane. Za ka yadda? Ba za ka? Eh? Ba bai cikin rubuce. Ai aslan shi annabi hadisi ya hana rubutawa da farko, amma lokacin da aka hana an yi ƙoƙarin rubutawa. Saboda haka har in hadisi Ahmad bai kayyade shi ba shekara 241 bai kayyade shi ba, sai daga baya ya zo wajen shekara 400 har shekara 500 ana ruwaito hadisi. Shekara 500 bayan ƙauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce ga silsilar rijalin shi suka gaya mishi haka. To shine ake cewa anna al'ali wan nazil, hadisi nazil shi zai duka rijal din thiqat, ma malamai adilai dukan su sa cewa huwa nazil, nuzulin shi yasa bai da kima da daraja kamar ali. Ko fahimta? Domin magana ta yi tsawo ta yi nisa, to in ta yi tsawo ta yi nisa ɓacewa take yi. Bari ba ku misali, malam Allah ji kanshi.
Amin.
Da yawa mutane wasu na nesa suna jin labarin shi ko? Wani ma zai ba da labarin shi bai yi shuɗanya da malam ɗin ba ko? Eh? To tun ma kafin a yanzu shekarar shi 32 da rasuwa. In na ji wani yana magana game da malam, wata maganan rabinta gaskiya ne kuma tana da asali, amma kuma rabi gishiri ne. Bayi ne da gangan ba. Hubbika li shay'in yu'mi wa yusim. Domin ɗan gishirin da ya ƙara shi kuma da nan wani zai zo shekara 50 masu zuwa sai a ƙara wani gishiri akan wancan gishirin. Ko da ana juyawa wata rana sai ku ga malam shi ma ya zama ne gausu, ana zuwa ana zuwa ana shafan kabari. Alhali shi ya hana, yadda ɗan Fodiyo ya hana, ko da sun koyar da kai haka, a sun koyar da kai. Amma wanda suka karɓo tutar ɗan Fodiyo sun koyar da kai yake musu?
Me ake musu? Don zamani ya canja. Allah shirya da mu. To ina muke? As-sadis ko? Aw as-sabi'. Yawa qawluhum hadha hadithun sahihul isnad aw hasanul isnad. Nan ba kawai hadha hadithun sahih ba, a sahihul isnad aw hasanul isnad duna qawlihim hadha hadithun sahih. To wannan ba cewan su hadha hadithun sahih aw hadithun hasan ba, li'annahu qad yuqal, domin ana iya cewa hadha hadithun sahihul isnad wala yasihhu likawnihi shadhan wala mu'allala, aw mu'allalan, ko zai iya kashewa shazi, ba zai iya zama inganci, domin kace hadha sahihul isnad, sanadi kai magana ko, to ina maganan shuzuz, ina maganan illa, ina maganan illa? Yace gaira annal musannif al mu'tamad, wanda ke rubuwa musannif rubutu minhum, idza iktasara ala qawlihi innahu sahihul isnad wa lam yadhkur lahu illa, kuma bai faɗi illa shi ba, wa lam yaqdah fihi, kuma bai soke shi ba, fa zahiru, amma abin da ke zahiri minhu al hukm lahu bi annahu sahihun fi nafsihi, yuhkam annahu sahihun fi nafsihi, لأن عدم العلة والقادح هو الأصل. Domin rashin illa a sahihi wanda ke muttasil ittisal thiqat, asalin shi shine huwa al-asl wa zahir, kuma da fi bayyana, wallahu a'lam. Cewa in ka ga irin wannan hadisi ya ce sahihul sanad, ko da yake bai magana illa ba da shuzuz, kuma bai nuna wani abu da yana da illa ba a wurin, dan shirin shi sai ka ɗauka kawai ya ɗauka cewa suna da kyau ne, shi sa bai ba. Wallahu alam. والثامن في قول الترمذي وغيره هذا حديث حسن صحيح. Shi kuma Tirmidhi ya zo da wani abu ya ce hasanun sahih, ishkalun, akwai ishkal, لأن الحسن قاصر عن الصحيح, hasan bai kai sahihi ba, kama sabaka ilahu, kamar yadda muka bayyana muku. Fa fi jam'i bainahuma fi hadithin wahid, amma zuwa hada su a wuri hadisi ɗaya, jam'un baina nafi zalika al-qusur al-ithbati, kaman wannan nakasin da ake samu a hasan ka hada shi da kuma tabbatar da fiqa da ake samu a sahih, ka hada shi, saboda akwai iskal. Me jawabi shi? Jawabu anna zalika raji'un ila isnad, cewa in ya ce hasanun sahihun to ya koma zuwa isnad. Fa idza ruwiya al-hadith al-wahid bi isnadain, bi isnadain ko, in an ruwaito hadisi ɗaya amma sanadi guda biyu, ahaduhuma isnadun hasan wal akharu isnadun sahih, ɗaya hasan wa ɗaya sahih, istaqama an yuqala fihi innahu hadithun hasanun sahih, ay innahu hasanun bin nisbati li isnadin wa sahihin bin nisbati li isnadin illa ila isnadin akhar. Wannan akwai takallufa nan. Kun ga na sama ma mun wuce ne, mun ƙyale su dan shafi'iya ne. Kai ne kace muna in ka ga an yi shiru ka tabbata sai ka ga me, domin mutumin lam yaltazim bai ce zai saka sahihi ba, saboda kan ya ce sahihul isnad, to ya magana illa, ya magana sai ya nasa mashi, mun yadda ka mun tafi. Yanzu ma ka zo ka ce hasanun sahih, ka zo ta'wil biyu. Ta'wil na farko, in an ce hasanun sahih, wato ya zo da isnadi biyu ko, ɗaya isnadi me, ɗaya me sahih. Isnadin hasan daban yake da me sahih ko, domin mutanen ko inda haka ne zai rawaito hasan fulan an fulan an fulan hadisun hasan, wa fulan an fulan, ba wancan fulan ɗin ba, an fulan hadisun me ya wancan hasan, wannan me, haka zai yi. Ba taba hada hadisai isnadai guda biyu ba da kuma bambanci a cikinsu a yi musu me hukunci ɗaya. To mu je dalilin na biyu. Ala annahu ghayra mustankar an yakuna ba'du man qala dhalika arada bil hasan ma'anahu lughawi. To babu abin da inkari ya kasance wa'yansunsa da suke cewa haka ana nufin bil hasan, da ya ce hasan ɗin ana nufin hasan lagawi ba hasan istilahi ba, wa huwa ma tamilu ilaihi nafs.
Shine rai take karkata cewa ana nufin hasan lugatan, wato hadisi ne mai kyau, sahihi ne mai kyau. Dunal ma'ana al-istilahi, ba istilahin cewa a hadisi hasan ba, alladhi nahnu bi sadadihi, fallahu fa'lam dhalika wallahu alam. So nabiyun shine, amma duk ma ko malaman da suke koyar da ulumul hadisi su zo nan, ba wanda ya sa abin da Tirmidhi yake nufi. In ya ce hasan sahih, ba wanda ya san me yake nufi. Wani wuri ya ce hasan, wani wuri ya ce sahih, wani wuri ya ce hasanun sahih. To me yake nufi hasanun sahih? Allah ya ɗauki abun shi ba tare da sai dai mu yi ta irin wannan ta'wilat. At-tasi min ahli al-hadith man la yufrid naw' al-hasan. Daga cikin ahli al-hadith bai kadaitar da wato nau'i na hasan, wa yaj'aluhu mundarijan fi anwa'i sahih, ya sa shi cikin nau'i na sahihi li indiraji fi anwa ma yahtaju, domin ko ya sa shi cikin nau'in da ake hujja da shi. Wa huwa zahir min kalam al-hakim, wannan ko ya bayyana maganar al-hakim Abi Abdullah al-Hafiz fi tasarrufatihi, yanda yake a mu'amalar shi. Wa ilayhi yumi, dan nan ne yake ishara fi tasmiyati kitab at-Tirmidhi, nan ne yake nuna cewa in yana kiran littafin Tirmidhi ya ce bi jami' sahih, a jami' sahih, domin shi mutum ne wanda bai keɓe sahihi daga hasan. Wa atlaqa al-khatib Abubakar aidan alaihi ismu sahih, shi ma ce sahih ne ala kitabi an-Nisa'i, littafin Nisa'i, wanda ya ce shi ko hadisi da ifi ne, in dai ba ijma'i a barin shi ba zai sa. Wa zakara al-hafiz Abu at-Tahir as-Silafi al-kutub al-khamsa, ya ce su wayannan kutub hasa, qala ittafaqa ala sihhatiha ulama ash-sharq wal gharb, cewa littattafai wayannan khamsa, abu da bayan sahihain, Abu Dawud da Tirmidhi wa Nisa'i, banda Ibn Majah, ittafaqa ala sihhatiha ulama al-sharqi, ya ce wa hadha tasahulun, ya faɗa wannan tasahul ne, wato sassabci ne, lianna fiha ma sarrahu bi kaunihi da'ifan, su ma wanda suka yi sun ce akwai da'ifi, su kansu sun ce akwai wanda ba ya da'ifi ba, to kai kuma ya zaka ce an yi ittifaki fi ma qaddamna, ko fi ma qaddamna riwayatahu ko an aw munkar, ma har munkari akwai, ana zalika min awsaf ad-da'if, irin wasafi na da'if duk an samu a cikin wayannan littattafai. Wasarraha Abu Dawud, shi Abu Dawud ma ya fito kurukuru fi ma qaddamna, abinda muka gabatar, riwayatu, abinda aka ruwaito daga rashin anhu, bi inqisami ma fi kitabihi, cewa ya raba abinda ke cikin littafi ila sahihin wa ghairihi, sahihi da ghairihi. Wa Tirmidhi musarrihun, shi ma ya fito kurukuru ya faɗa fi ma fi kitabihi bitamyiz baina sahih wal hasan, cewa yana rabawa tsakanin hasan da sahih, wani wuri ya ce hasan, wani wuri. To ya zaka ce ittafaqat al ulma ala ulma ittafaqat ala sihhatiha ulama ash-sharq wal gharb? Thumma inna man samma al-hasan sahihan, wanda ke kiran hasan sahihan, la yunkaru annahu duna sahih, wanda ke cewa hasan sahih shi kanshi ma bai inkarin cewa bai kai sahihi ba, al-muqaddim al-mubayyin, wanda aka bayyana muku awwalan a farko. Fa hadha idan ikhtilafun fi al-ibara duna al-ma'na, sai dai wannan ce bambanci ne a bayani ba ma a ma'ana ba. Wanda ya ce hadisun hasan sahihi ne, amma ya san an ce mishi ya kai sharuɗan sahihai, sai ce a bai kai ba. Ashe a ma'ana ya san ba sahihi ba ne, amma a istilahi sai ce mai sahihi tajawuzan. Wallahu alam, Allah ne mafi sani. Wannan yana cewa menene bambancin sunna da kuma hadisi? Shin sunna karo da juna, suna karo da juna? Idan hadisi da sunna suka yi karo da juna, wane ne yake rinjayar da wani? Yana tambaya ko bambancin hadisi da sunna. In sun zama daban, ma'anarsu ɗaya, amma in sun haɗu kowa yana da nashi ma'ana.
Idza iftaraqa, suka zama daban, to kowa yana da ma'ana, ko idza iftaraqa ma'anar su ɗaya, wa idza ittahada kowa na nashi ma'ana. In an ce innal muslimina wal mu'minin, ko ba sun haɗu a magana ɗaya ba? To kowanne yana da ma'anar shi. Muslim wanda ya kalmar shahada, mu'min wanda da gaske a zuciyar shi ya yi me? Amma in ka ce ya ayyuhal ladina amanu, har musulmai sun shiga amanun nan, ko? In kuma ka ce ya ayyuhal muslimun, har mumune sun shiga cikin wannan me? Saboda haka in sun rabu ma'anarsu ɗaya. In ka ce sunna, to hadisi ya shiga. In ka ce hadith, sunna ta shiga. Amma in ka ce ahalus sunna wal hadith, to sun bambanta. Sunna daban, hadisi daban. Shi na kita Imam Malik imamun fi sunna wa imamun fil hadith. To nan sun rabu. Me sunna? Shine aikin da ya gudana. Me hadith? Shine abin da aka rawaito. Gashi nan yanzu muke karanta hadith, baka ja ce wani sahihi wani hasan ba. To za mu zo insha Allah gobe mu fara da ifi. Dama an ce hadisin qasim ila nawa? Sahih wa hasan wa da'if. To sahihin kanshi suna karo da juna, hasan suna karo da juna, hatta da'if suna karo da juna. Ga su biyu da'ifai kuma suna karo, ga su biyu hasan da hasan suna me? Da sahihi da sahihi suna me? Karo. Amma ita sunna ba ta karo, dan ita riwaya ce mutawatira. Kamar misali sunna, baka misali a riwaya mutawatira shine yastahilu tawatu'un nas alal kadhib, shine tawatur. Kamar na baku misali, a ga wata Kawo, a ganta a Unguwar Shanu, a ganta a Badarawa, a ganta a Zaria, a ganta a Kano, ba ma bukatan shaidun, kawai in an ganta mutane sun yi telefon sun ce shikenan ya zama mutawatir. Ba bukatan shaidu, ba bukatan sanad. To sunna ma haka take, mutawatira. A cikin kunan akwai wanda bai san cewa da bayan magariba muke yin karatu ba nan? Akwai wanda ban sani ba? Yanzu da zaka je kasuwa sai ka haɗu da wani sai ce a wannan karatun da za a yi bayan asuba ake yi ko? Me za ka ce mishi haka? Za ka ce mai idan kana zuwa. To amma in wani ne da bai sani ba fa? Sai yadda. Dan bai sani ba kuma zai ce ai wannan ma ɗalibin gidan nan ne, kuma gashi ya ce wai da asuba ake yi. Sai yadda. To haka riwaya take. Amma sunna kowa na yin ta. So ilimin da kowa na yi shine sunna. To in sun yi karo wurin Malik sunna yake riƙewa, domin me? Imamun fi sunna, ya santa. To amma kai mun magana Ahmad bin Hanbal a Baghdad yake, bai santa ba. Me ya sani? Hadis ya sani. To zaka kallafa mishi ya aiki da abin da bai sani ba? Eh? Ba ka kallafa mutum ya aiki da abin da bai sani ba. Shi abin da ya zo mai riwaya hadis, bai san sunna ba. Isa ma wannan sunnan Madina, Malik bai da sunnan wani wuri sai ta Madina. To sunna bata je mishi ba, abin da sai hadisi, sai aiki da abin da ya sani. Shi yasa wurin tafdilil mazahib sai a ce mazhab Malik dan ta Madina ce, ita tafi inganta, ba a bakin Malikawa ba kawai, har bakin duka. Ibn Salah shi ma ya faɗa, mazhab Malik mazhab ce ba bidi'a a cikinta. Ibn Taymiyyah ya faɗa, duk mai insafi ya faɗa, Qadi Iyad an yi tarjih mazhab Malik, adilla da yawa daga Qur'an, daga sunna, daga komai. Mazhab Malik duk malamai ittafaqu ala hiya afdalul mazahib. Amma mutanen Abu Hanifa ba za ka iya zarge su ba dan sunna ba ta zo musu ba. Wanda za ka zarga shi ne wanda sunna ta zo mishi, zinari ya zo mishi ce a azurfa yake so. Eh? Shi ne za ka zarga, akwai wauta. Kamar yarinya karama ce Ana buki a gidansu, sai uwarta ta sa mata sarƙa na zinari, sai ta fito waje, sai wani mutum ya ga yarinya ya shekara 2 shekara 3 da sarƙa zinari. Kasan yaro da son alawa ko? Ya ce zo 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 nan ke ga alawa. Zai ce eh kana son sha yango, to ni ba ni sarƙan nan. Me za ta yi? To wanda ya bar malikiya ya karɓi wani mazhab ba malikiya ba, kamar ya karamar yarinya nan yake. Kuma ai akwai su, akwai su. To malamai, me hukuncin da yake ne yake bin mazhaba duka duka huɗu?
Mazhaba Ya ɗauki wadda ta fi sauƙi.
Oh, ɗaukan hukunci mafi sauƙi daga kowace a cikinsu, Malikiya, Shafi'a, Hanabila. Wannan ana kiran shi tatabbu'ur rukhas. Tatabbu'ur rukhas. Wannan ba Allah yake bautawa ba, kan shi yake bautawa. Domin ana bautawa Allah bi ghalib dhann, inda zato yafi yawa. Mazhab malikiya mazhab ce dunkulalla kamilalla, ta yi Qasim al-ishtirak da duk sauran mazhabobin. Duka mazhabobin huɗu akwai inda suka haɗu kuma shine mafi yawa, akwai inda suka bambantu a abubuwa kaɗan-kaɗan. To a wurin kaɗan-kaɗan nan da suka bambantu sai ka samu rukhsa, kana bin rukhas na wayannan malaman kana aiki da shi, kana bautawa kanka ne, ba ilimi kake bautawa ba. Amma in matsala ta zo, ba wai kawai kana neman rukhas ba, matsala ta zo ta wahalar da mutane, to ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, sai aka ga wani malami cikin a'imma ya kawo sauƙi, to babu laifi mufti ya fatawan ma mutane a wannan matsalan nan da wannan sauƙin malamin nan, domin wani ya maka fatawa ba kai ne ka bi ta ba, ba ranka kake bi ba. Kun fahimta? An yi irin wannan a lokacin haji, lokacin da jifa wuri ɗaya ke, mutane na mutuwa, domin kowa na jiran zawal, domin shine al'aimatul arba'a ba a jifar rami ayyamu tashrik sai ba'da zawal. Kowa na jiran zawal, ana Allahu akbar ɗin nan to mutuwa, domin kowa na so je kafin sallah azhar, dan shine sunnan kai jifa kafin azhar, shi yasa ake mutuwa a wurin. Kuma mun ga, na ga wani irin katon mutum wai ya jawo mata a baya domin yana buɗa mutane yana kare su ko? Kuma ranar da zaka yanci mata ma ko hijabi ba sai su ɗaura zane kamar ran tashin kyama fa, irin ba ma. To abu mamaki, domin yana ta ƙoƙarin yana swimming a cikin mutane yana ta yi, ko da aka zo wurin ƙarfin shi gaba ɗaya mai sai ya faɗi aka take shi mutu. Namiji ma mai ƙarfi kenan fa. To wannan sai aka samu Ata da Tawus cikin tabi'ai, ɗaliban Ibn Abbas suka ce ai Allah ya ce wadhkurullah fi ayyamin ma'dudat, shine zikirin rami yayi ayyam, wal yawm yabda bi shuruqi shams, yau yana fara da fitowar rana, saboda haka za a iya fara jifa daga fitowan, domin daga fitowar rana yau ya shigo. To amma su Malik da sauransu sun ce ne dan haka annabi yayi ba'da zawal, wannan bin sunna ne. Aka tambayi Malik, to wanda ya qabla zawal, sai Malik ya ce falyu'id, ya je ya sake, ba wai ya ce batil ba fa, domin yana cewa falyu'id. Inda abu ne muwaqqat sai ya ce falyu'id fil waqt, wa idza fata al waqt shikenan. Ku gani, ya kamata ku duba hoton jifa jamarat da ko na kwanakin nan da kyamara ta zo ba mutane. Malam wata rana ce ya fito da la'asar lokacin jifa da Sardauna, sai ga mutane sun hau kan abin jifa, kan dakalin.
Wani da sanda, wani da takalmi, suna zagin shaidan ashar. Eh, wale daga haka sai koma ce Sardauna, zo ka ga mutanenka. Aka fito, gashi can sai ashar, sai jifa, sai abun nan. Ya ce to ya za a yi? Malam ya ce sai da an karantar da mutane, sai an koyar da mutane. Abin da nake nufi, in lokacin su Sardauna, su lokacin su malam ma ba wani taro, yaya lokacin Malik akwai taro? To ba taro, saboda an tambayi Maliki wanda ya kafin zawala zai ce je rama, ya je sake kai, domin zuwa saken nan ba mashakka, ba wahala. Amma yanzu ba ma wai sake ba, yin ma bala'i. Na ga wayansu Katsinawa, ina da wani Dr. Jabir, ko yana nan, na daɗe ban gan shi ba. Eh?
Yana nan.
A likita ne. O, yana nan? Eh. Na haɗu da su da wayansu mata suna da wasu ƴan mazaje kai, cewa an taso ranar tashin ƙarshe, an taso ba su ga matansu ba. Me ya faru? Sun je sun jifa qabla zawal, domin an ta ba da fatawa qabla zawal domin haraj. Suna dawowa sai kuma suka samu malamai suna cewa duk wanda ya jifa qabla zawal falyu'id, ya je sake. Suka ɗauki sake duwatsu suka je dawo wanda ba su ba yau. To ni na gansu ne cikin ambulance da shi mazajensu. Me ne ya ce ga abin da ya faru? Ce mu shiga mota, mu shiga. Dan akwai asibituttuka haka garin Makka, duk na san su. Muka biya asibiti asibiti, abin da muke gani gawakin da ke mortuary, ba ka gane mace 'yan Najeriya ce sai dai daga atamfanta a sa jihar ta Yobe, Kano, Sokoto. An tattake ga mutane na, an tattake gashi nan kowane asibiti ka je. Muka neme su ba mu same su ba. Shikenan suka saukar da ni, magariba ta yi, sai can bayan kwana 2 uku sai na haɗu da shi. Sai ce ai abin da ya faru, waɗanda suka mutu ranar ƙarshen nan ma ba a fara kwashe su aka kai asibiti mortuary ba ne, suna ciki su biyar ɗin nan duk sun mutu. So in akwai haraj, in akwai me?
Haraj.
Ba komai a yi intiƙali. Amma in ba haraj, tashahhi ne, a wancan ya fi sauƙi, wancan ya fi sauƙi, to ranka kake bauta ba Allah ba. Allah shirya da mu.
Wannan ya ce akramakallah, da Allah ka ja hankalin mutane saboda ya ji malamai sun tsananta akan hadisin cewa an yi ma annabi sihiri. Ya ce alhali gashi an ce wallahu ya asimika minan nasi.
Je baya nan halan.
Eh, ya zai rubuto ta.
Wannan hadith ya sabbaba ma al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masa'ib kabira. To ce in har annabi an mishi sihiri, to kaiwa ne? Kuma sai ƙarfafa muyagun malamai, sai su nuna suna da kaidi, suna da abubuwa wanda duka ba su da shi. A shaidan uban duka shaidannu uban ya ce ma kana ni alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Shaidan bai da ƙarfi, kira kawai yake yi. Shaidan bai iya kashe ka, bai iya maka komai, sai dai kira ka kai barna. Bai iya sa kama ka yi magana. Muna masu cewa shaidan ya shiga yana magana. Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga mutumin da ya ce yakan zo a zuciyar shi wani abu da ya faɗo daga sama ko kwa ƙona shi kuma garwashi, ya fi alheri gare shi da ya furta maganar. Allahu alam yake tunani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi godiya, ya ce Allahu akbar sau uku, kuma ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode Allah, ina godiya ga Allah da ya mai da kaidin shaidan, ya mai da shi zuwa kawai yayi waswasi. Shine babban malami As-Sudi yake cewa ai wannan ya nuna da shaidan na da ikon mutumin nan yayi magana da bai sashe ba. To kaga hadisi ya zo nassan, shaidan bai iya magana a harshen dan adam, bai da wannan mai ƙarfi, kuma ba shi ƙarfi yana soke abubuwa.
Sannan sihiri, Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wa taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu yu'minuna bil jibti. Umar bin Khattab ya ce al jibti as-sihr, a ba mutum littafin Allah kuma ya imanin sihiri. Wancan tilka ummatun qad khalat, da abin da yasa ko Tabari ya kawo, ya ce me yasa malamai da suka tambaya suka nuna akwai hakika sihiri, ko da yake al-Mu'tazila da Abu Hanifa sun ce bai da hakika. Yace lil mushahad, sun ce mun ga an yi sihirin da gaske. Yau in ka shiga YouTube zaka ga bature ya sa mace cikin akwati, ya ɗauko minshar ya yanka ta rabi, ko yayi haka kafa na motsi a nan kuma hannu na motsi a nan, ya yanka ta a rabe su, sannan kuma a zo me a haɗa. Kaga wannan in Tabari da Ibn Kasir ya gani zai ce la hawla wala quwwata illa billah. Mushahad sai su baka duk ayar da ke magana sihiri sai ba ta hakika. Amma ni da kai yau ba mun fi su ba ne. Shi baturen ne zai ce a'a, kuren da kuke gani mutane biyu ne a ciki, wannan yana can ƙasa kafa ta fito, wannan tana nan ƙasa shi kuma hannu ya fito, mata biyu ne. Saboda haka wannan in sun shiga suna wannan ta shige nan, wannan shige nan, sai a zo ana wani yankan banza, kana gani kana tsoro, sai an kare a rabe, an kare a hada, sai wannan da aka abun da ta farkon sai ta fito, ita kuke gani sai ci an hada ta kuma. Kai yau da ka sani duka wannan abun da ake kira sihiri, magic, sai ka gane duk wasa ne da saddabaru. Sai ka sake karanta Qur'ani sai ka ce ah, to ai Qur'ani tuntuni ya ce wala ya benene wala yuflihu sahiru inna ma sana'u kayda sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Kuma irin na Fir'auna ne, domin da suna cewa ai na Fir'auna sihiri ne sha'awaza na ruɗa mutum da fuska, amma wannan da suke na aljannu ne. Wata shubha yani Fir'aun da yake cewa ana rabbukum al'ala, yake ikirarin uluhiyya, kuma ya ce a je a duba mada'in duka garuruwan duniya a zo mishi da kuma kowane mai sihiri, kulli saharin alim ko kulli saharin menene sahirin alim ba, a zo da dukansu. Wai Fir'auna ne zai rasa masu aljannu? Sai yanzu wani sakare ba kauya a ƙauyen ku shine zai iya da aljanu? Dukkan mai sihiri suka tara, wanda ya fi ƙwarewa aka tara, iyakan sihiri a dakan sihiri ta ƙure a sahar ta Fir'aun. To mai bayyana? Fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Takhil. Duk abin da Fir'auna zai iya tarawa sai ya kai yau ka ce wai akwai wani can yana iya tara aljanu yayi, kuma aljani ba mai iko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ifrit min aljin ya zo yana so ya tsinka mai sallah, yana ma ƙoƙarin kokowa ka da iska, su Abu Hurairah suna baya, da ya karasa ce mun ga kai wani abu da mu taba gani ba. Ya ce wani ifrit tafallata alaihi ifrit min aljin yurid an yaqta salati, sai fa amkanani Allahu alaihi, sai Allah ya bani iko akan shi, ya ce amkanani Allahu, ya ce da ya ninya daure shi a sariya, mutane sun ga ganin nan aljani ne, amma ba za su gan shi ba, amma dai za su ga igiya cewa ta daure shi. Amma sai na tuna addu'ar dan uwana Sulaiman, wa qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Tunda an bashi aljannu, an sakhara mishi aljannu shi kadai, to annabi bai so ya karya wannan addu'a annabi Sulaiman, sai ya ce fataraktu khasi'an, na sake shi wulakantacce tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai sakhara mai aljannu ba, sai kai yau wani kazamin mutum ya ce an sakhara mai aljannu. Kuma yadda zaka sani ba sakhara mishi aljannun ba, amma Allah ya aiko shi ila thaqalain, aljani da me. Amma Sulaiman wa hushira Sulaiman junuduhu min al-insi wal jinni wat tayr, ko Ins wal jin wat tayr. Yaƙin da Suleiman yake na jihadi akwai aljannu tare da shi. Annabi ya yaƙi da sa aljannu? Dan ba hore mishi su ba. To ya za a yi yau kai tsammani akwai wani yana da ruhanai? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Bata su ya kara musu, bai wani aljannin da zai iya taimakon ka, babu shi. Saboda haka in zaka ɗauki wannan aƙida a yanzu, ba a da ba, a yanzu, domin bayyana Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allah zai nuna ayoyi daga Qur'ani. Qur'ani ya zo ya nuna ashe abun nan sihiri irin na Fir'auna ne, kuma duk ƙarya ne, duk walawala ne. Sannan babban malami Abu Hanifa, Malik sakit, Malik bai magana kan wannan ba. Kuma inda yi ma annabi sihiri, wa ya kamata number 1 ya ruwaito shi? To bai ruwaito ba, domin akwai me illa a cikin shi, akwai illa. To gashi na yanzu mun gane kai ne kaɗai kake tsoron su. Sannan kuma wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id innahu huwa ko innahu samiyun alim. Ko in wani abu na shaitan nazg kamar tsakara, kamar yadda mutum ya hau doki ba yana tsakara shi ba, in shaitan ya maka waswasi ko ya sa ma tsoro a zuciya, ka san maganin shi? A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi, shikenan. To yaushe kuka ba shi ƙarfi yana kisa, yana ɗauko mutane, yana azzata mutane, yana wannan abinda a fare suka yi da Annabi Suleiman, wannan daban ne, shine mulkin ɗin da aka ba shi a yi. Iska ta tafi, hudu hudu ya magana ya fahimta, ta ruwa ta yi magana, shine mulkin da aka ba shi a yi, wanda Allah bai ba wani ba bayan shi. Allah shirya da mu. Muna magana hadis kun dawo da mu nan.
Ai saboda waɗansu baƙi ne.
Okay, to.
الله أكبر، الله أكبر.
Ai mun ce ai.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Abdullahi Umar da wasu ba sa zuwa karatu.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
Allah ya saka malam da alkhairi. Roƙon da muke yi ga ɗalibai, don Allah in dai tambaya ce ta shafi malam, kai a matsayinka na ɗalibi ka ƙyale malam ya amsa tambayar shi, ba wai kai ka nuna cewa ai wannan an sha karanta ta ba. Shi wani ya taso ne da cutar shi, wannan abin yana damun shi. Don haka in aka ba shi wannan fatawar, ƙarshenta da an ba shi ya gamsu ya tafi kenan, kuma ba za a ƙara yin karatun da shi ba. Shi yasa ake karanta, ba wai ba mu sani ba. Duk hujjojin da malam ke bayarwa ba don mu ba, waɗanda ke nesa, kuma malamai masu da'awar sunna suna nan yanzu in ka buɗe za ka ga kullum magana da suke yi kenan. Da haka shi can bai gane ba, sannan ga inda ya gamsu ya ce bari ya ji menene fatawar malam akan wannan. So amma sai ka ga wani ɗalibi an saba ana yi, haba, bai dace ba. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda malam ya karanta da mu, Allah ba mu ikon aiki da shi. Wannan ilimi mai tsada, muna fata Allah ta'ala ya sanya ya zama wato manuniya gare mu wurin fatawoyi na malamai da sauransu. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi. Kakanmu Allah ta'ala ya gafarta mai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran iyali da suka koma zuwa ga Allah ta'ala, Allah ya gafarta musu. Allah ya albarka cikin karatu mai ƙara ma da lafiya. Wannan jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmud, Allah ƙara mata albarka, Allah ya kare ta da kariyarsa. Duk masu nufin da mummunan abin nan, Allah ka maida musu kaidin su. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Chief Imam da ya tafiya, muna fata Allah da shi lafiya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ighfir lana ya rabbal alamin. Allahumma tajawaz an dhunubina ya akramal akramin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.